Ya za a yi? Littafi na 43. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabinmu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kyama. Littafin ya za a yi? A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda na shiru ban ce komai ba. Sai ci gaba da cewa, kin san ba da yawuna aka mayar da auren mu ba ko? To ina so mu je hotel ne domin na duba ki sosai. Ina ƙaunar breast ɗinki ƙwarai da gaske. To amma yanzu watakila ma sun samu nakasu sakamakon shayarwa da kika yi. Dalili da yasa kenan ma na ƙi yarda da abin da zuciyata take faɗa min akan ki. Ina so na tabbatar da gaskiyar lamarin ne. A littafin da ya gabata, idan ba ku manta ba, a wuraren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Cikin tsananin takaici na ce, abin da ake aure kenan? Ya mini shiru. Na sake maimaitawa, dama breast ne ake aure ko cancanta da nagarta? Yana tuƙin mota ya ce, ni dai shi nake aure, saboda haka sai na duba na gani. Maganar budurci dama ai babu shi, kin sarar da shi a titi kafin shi mijin naki ma ya samu abin da ya samu. Ni kuma sun mayar da ni sakare wanda ma zai suɗe musu abin da suka cinye suka bar saura. Maganarsa ta bani dariya ainihin, amma ban yi ba, na daure da na ce, dama na faɗa wa Anty Hamida halina. Hali yana nan ta ƙaryata ni. Ok, to shikenan, mu je hotel ɗin, ni kuma zan baka mamaki. Daga kafaɗar shi yayi irin abun bai dame shi ba. Ya ci gaba da tuƙi yana amsa waya jefi jefi. Ni ma kuma yana yi mini magana sa'i da lokaci har muka isa cikin hotel ɗin. A haka muka isa hotel ɗin, yayi duk abin da zai iya, ina tsaye ina kallon sa, ya karɓi makulli ya juya tare da bani umarnin bin bayansa. Jiki a sanye na dinga hawa matattakalar bene ina tunanin abin da zan yi zai wanzu a yanzu. Ina so na faranta masa da kalolin soyayyata idan har ya buƙace ni, to amma kuma ina jin tsoron in iya shige masa, domin dai ni zan yi hakan ne da niyyar kyautata masa, shi kuma zai iya mayar da lamarin sharri ya ce ai gashi gashi ga wannan ga wancan, kuma kun san shi ba sai an faɗa muku wane ne shi ba. Wani ɗaki muka shiga mai kyau, gado ya sha shimfiɗa, ga sanyin AC mai daɗi. A jiyan zuciya na sauke na ɗan jingine da jikin bango ina kallon sa, ya zauna gefen gado yana kwance igiyar takalmin ƙafarsa. Ya cire agogo ya ajiye, rigar jikinsa ma ya cire ya kwanta daga shi sai singileti yana lumshe idanuwa. Kallonsa kawai nake ina ƙara gaskata kamanninsa da Ali da Allu Arjun a yanzu da hutu ya ratsa shi, sai ka ce Hassan da Hussein. Fatar jikinsa ma kaɗai a bar kallo ce. Ido ya buɗe ya rutsa ni ina kallonsa. Na yi gaggawar kawar da kaina ina jin shigar wani baƙon yanayi a jinina da ɓargon jikina. Ya tashi zaune tare da tallafe haɓarsa kamar ma mai nazari. Ya jima haka kafin nan ya sake kallona tare da faɗin, Jamila, cire kayan jikinki gaba ɗaya. Na ji wani gumi na keto mini, shiru na yi ina kallonsa kuma ban yi abin da ya buƙata ba. Jamila, ya sake kiran sunana a sarƙe. Na amsa hankalina yana wani guri domin dai ba zan iya jure kallonsa a haka ba. Keɓewar mu a ɗaki ɗaya na ƙara tabbatar da cewa ina da buƙatarsa domin tuni jikina ya mutu. Sha'awa ce kawai take sanɗata da kuma tasirin magunguna da na sha domin na faranta masa. Ya taso ya tsaya dab da ni, numfashina yana dukan fuskata. Numfashinsa yana dukan tawa. Duk sai na rikirkice na diririce na dinga ganinsa kamar sabuwar halitta. Dokta, idan ya tsaya a gabana tsurut yake kasancewa, amma shi saboda faɗin ƙirjinsa ne ma yake rufe ni karab. Ki cire komai na jikinki, abin da na buƙata kenan daga gare ki. Na daure na ce, menene amfanin yin hakan? Ba zan yarda a lulluɓe kura da fatar akuya ba. Ya faɗi hakan ne babu shakka a tare da shi. Na ce, ban gane ba. Na faɗa ina kallonsa tare da nazarin maganar da ya yi. Ki abin da na ce miki malama, kin san dai kan bana son gardama ko? Jim na yi kafin na ce, ni fa gaskiya ba zan cire tufafina a nan ba. Wannan ai tozarci ne, ka kawo ni hotel don wulaƙanci ka ce wai na cire tufafin jikina, gaskiya ni ba zan iya ba. Ba zato ba tsammani na ji saukar hannuwansa a ƙirjina. Tsikar jikina ta tashi da sauri na ture shi ina faɗin, me haka? Hannuna ya riƙe ido a ƙanƙance ya ce, ina da muradin wani abu. Ban iya ce masa komai ba saboda tuntuni na saba da salolinsa da kalolin iya sheginsa. Sai kawai na ɗauke kaina daga kallon fuskarsa da ta jirkice saboda fitinar da ke cin ko ina na jikinsa. Kansa ya ɗora a saman ƙirjina yana goga fuskarsa yake faɗin, wani tsigi tsila ya shanye mini Rufaida yogurt ɗina. Wanda ni dai kan na san kan ba haka abuna yake ba, abuna ya fi haka ya fi komai, amma yanzu an shanye an bar mini shi haka.
Fuskarsa na ture na matsa gefe tare da cewa, wai kai kan dan Allah menene haka? Shikenan abu baya wucewa kai a gurin kawai? Kar fa ka manta abun da duk ya faru fa hukuncin Ubangiji ne, to me zai sa ka dinga dawo da hannun agogo baya bayan Ubangiji ya riga da ya kaddara cewar hakan sai ya faru? Ya zura hannuwansa duka biyu a cikin aljihu yana kallo na da ɓatacciyar fuska ya ce, menene laifi a nan Jamila? A matsayina na wanda ya san abuna dan na yi ƙorafi akan abuna, me laifina? Jamila, a matsayin bazawara fa aka aura mini ke. Maza biyu fa sun sakace ki, sun bar mini suɗi. Ai dole ma na koka, ina tsammanin takaicin wannan abu shine ajalina. Ido na ya ciko da ruwan hawaye na ce, okay to shikenan, tunda har yanzu zuciyarka tana kokonto da waswasi, tun kafin tafiya ta yi nisa ka nema wa kanka mafita, domin ni nan da ka ganni a yanzu bana buƙatar abin da zai ɗaga mini hankali wallahi. Ido jajir yake kallo na kafin ya ce, Jamila, kin fi son tsohon mijinki a kaina ko? Ki faɗa mini me yasa kika mallaka masa abin da kika gaza mallaka mini? Me ne miki Jamila, me yasa zaki mini haka? Wallahi yau sai kin faɗa mini da me ya fi ni har ma kika fifita shi a kaina. Cikin hargagi da neman fitina yake ta magana. Hawaye suka fara tsere a kumatuna. Bahago kaddara ne tun fil azal a rayuwata. Idan da shi a cikin rayuwata ba zan daina zubar da hawaye ba. Abin da yake mini da sunan soyayya ban gaskata ba, domin har yanzu bai sa na yi dariya da zato da za ta iya dushashe kuncin rayuwa da nake ciki ba. Kullum a koyaushe ƙara tusa min baƙin ciki da haushi yake yi. Ki faɗa mini menene mene miki kika hana ni amfanuwa da budurcinki? Me yasa baki bar ni na fara aiwatar da komai ba? Kika bar Shamsu sannan kika bar gallafirin mijinki mai wuya kamar ma mariƙin lema. Jamila, yau sai kin faɗa mini abin da yake faruwa, domin ni ba zan yadda na yi zaman aure da ke ba sai na tabbatar da gaskiyar abin da nake zargi a kanki. Yana magana jikinsa na tsuma, jijiyoyin kansa sun yi ruɗu-ruɗu tsabar tashin hankali, sai neman kuka ma sai na nemi kukan da nake ma na rasa ma, gabaki ɗaya ya rikice min, ya birkice min tamkar ba Shamsun da na sani ba. Gabana na dukan uku uku, na riƙe hannuwansa ina faɗin, na yadda na amince, ka zo ka kwanta da ni domin dai ka tabbatar da cewa na samu lafiya kuma ina ɗaya daga cikin matan da mazajen su ke alfahari da su. Mu je ka gwada yi, idan hakan zai sa ka daina zargina. Don Allah ka daina faɗan irin wannan magana, ba na jin daɗi in kana faɗa min irin haka. Ba zan iya ba sai kin fayyace mini komai, domin dai ni ba sakare ba ne da zan amince da daɗin bakinki. Na shiga jikinki. Na amince da daɗin bakinki da zaƙin bakinki, na shiga jikinki ki riƙe ni, ki ji mini ciwo, ba zan yi ba. Ki faɗa mini a ina kika san kina daga cikin jerin matan da mazajen su ke alfahari da su. Ni za ki faɗa wannan maganar ko? Na rasa ma ina zan tsoma raina, yadda ya birkice sai narke zuciyata take yi. Sai nake zargin ko bayan sigari yana watsa ƙwayoyi, abubuwa da yake aikatawa a yanzu irin na bugaggu ne ko masu taɓin ƙwaƙwalwa, amma mai hankali wanda yake cikin hayyacinsa ba zai taɓa aikata abin da yake aikatawa ba. Zubewa ne gabansa na riƙe ƙafafuwansa kawai na sunkuyar da kaina, bakina ya yi nauyi, na gaza furta komai illa wani mummunan ciwo da na ji ƙirjina yana yi mini, kuma hawayen da ke zuba ya ɗauke tsaf sai na zuci da nake ina fama da tukukin maƙogwaro. Ya zare ƙafafuwansa ya je ya zauna gefen gado tare da rufe fuskarsa da tafukan hannayensa. Jiki a mace na je na zauna a kusa da shi, hannuna na ɗora a cinyarsa na ce, wannan rayuwar da muke ni da kai ba ta da amfani, na san ma ba za ka rasa bindiga ba, to kawai ka kashe ni ma da ita sai na huta da rayuwar da nake yi. Idan kuma ba haka ba kashe ni, idan kuma ba za ka kashe ni da hannunka ba, to ina mai tabbatar maka da cewa zuciyata tana dab da tarwatsewa, wata rana za a wayi gari babu ni. Idan ta Allah ta kasance na baka amanar yara na, ka kula mini da su. Hannuwansa ya cire daga fuskarsa. Hawaye na din yana ɗiga abin da yake da tsada a idonsa. Idan hawayen Bahago ya zuba to ya tabbata babban lamari ne ya faru, domin shi ƙaramin abu baya sa shi kuka. Ki sanar da ni abin da ya faru, kada ki kuskura ki munafurce ni. Ido a tsaye a kaina yake magana da kuma sigar tuhuma. Shiru na yi kaina a ƙasa, daga bisani na ɗago na kalle shi a sanye na ce, Dr. Sa'adu shine silar samun lafiyata. Na faɗa ne saboda kuka da yake ƙoƙarin yi. Ƙwace mini Ƙoƙarin ƙwace mini dalilin tuna rayuwar farin ciki da ta wanzu a tsakankaninmu, hawaye yake ƙoƙarin ya ƙwace mini. Kamar ya san tunanin da nake kenan, sai kawai ya hau girgiza kafaɗa cikin tsananin kishi ya ce, "Kada ki kuskura ki yi kuka dalilin tuna rayuwarki da shi. Hakan ba zai haifar miki da alkhairi ba Jamila, ki manta da shi har abada." Da babban sauti ya kai ƙarshen magana, duk ya firgice ya fita hayyacinsa. Na aro dauriya da jajircewa na ce, "Zai yi wuyar gaske na manta da dokta ko da ma ban haihu da shi ba. To ballantana rabo ya rantse a tsakankaninmu. Ka sa wa zuciyarka salama, domin duk abin da za ka yi a yanzu a banza, ba za ka taɓa goge abin da ya faru ba." Ni kike faɗa wannan maganar? Ya faɗa yana mini alama da nuna ƙirjinsa cewar tabbas shi ɗin nake faɗa man tabbatar masa. Na kalle shi babu wasa a magana ta na ce, Ina faɗa maka ainihin abin da yake cikin zuciyata ne. Mantawa da Dr. Sa'adu zai yi wahala. Na farko shi ya ‘yanta ni, na samu cikakken ‘yanci. Na shiga sahun mata wanda suka amsa sunansu mata. Dalilinsa baƙin aljanin da ya aure ni ya rabu da ni. Har mu'amalar aure ta wanzu a tsakankanin mu, rabo ya rantse na tagwaye. Wannan kaɗai ya isa mu girmama lamarin Ubangiji. Dokta bai taɓa haihuwa ba tsawon shekara 20. Ya zo ya aure ni da kyakkyawar niyya, duk da ya tabbatar da cewa ba ni da mamora. Ya tsaya a lamari na har sai da ya tabbatar da samuwar lafiyata. Wannan kaɗai ya isa kai kanka ka daina adawa da shi, kuma ka daina zafafa kishinsa. Dalilin abin da ya mini, ina so ni da kai mu ƙaddara cewa wannan lamarin da ya faru da rayuwarmu a rubuce yake a littafin ƙaddararmu. Kuma babu wanda ya isa goge rubutun Allah sai shaiɗani da bai san ƙaddara ba. Shi kaɗai zai yi jayayya da wannan. Ƙirjinsa ya nuna a jirkice ce, "Ni ne shaiɗani ko?" Girgiza kaina na ce, "A'a, ban faɗa ba. Kai mutumin kirki ne." Ya yi ƙofa yana girgiza kansa ya ce, "Ki bani labarin abun da ya faru." Na kalle shi yana ta muzurai, na ce, "Ka samu natsuwa tukunna sai in faɗa maka. Ka yawaita kiran inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu za ka ji sassauci a cikin zuciyarka." Sun koyar da kansa ya yi kamar na mintuna 10 bai ɗago ba, sai na dafa gadon bayansa a sanye na ce, "Farin ciki na, mijina, abun alfahari na. Babu wani mahaluki da na taɓa yi wa irin soyayyar da nake maka ɗan uwana. Rayuwata ba za ta inganta ba sai da kai a cikinta. Sai kuma kash, wanda nake alfahari da shi a matsayin garkuwata ya gaza bani farin ciki da nake tunanin zai mantar da ni rayuwar da na yi da wani bayansa. Ina ƙaunar mijina, ina son zama da shi har ƙarshen rayuwata. Ya Allah ka sanyaya masa zuciyarsa." Tun da na fara magana yake kallo na, akwai alamar sassauci a fuskarsa. Da na fahimci haka sai na dage na dinga jero kalamai masu ratsa zuciya har sai da ma na nasarar zan ƙwayar da kashi 80 daga cikin damuwar da yake ciki. Ya rungumo ni tsam a ƙirjinsa, ina jin yadda zuciyarsa take harbawa tap tap tap. Cikin raina nake addu'a kada Allah ya ɗora masa wani mugun ciwo dalilin wannan ƙaddara, Ubangiji kuma ya sassauta masa bala'in kishin da yake cikin ƙoƙon ransa. Mun jima rungume da juna kafin ya ce, "Ya aka yi har aka tabbatar da cewa baƙin aljani ne ya aure ki? Ko dama shi ne ya dinga shiga tsakanina da ke?" Na rumtse shi, na rungume shi sosai, hawaye cike da idona, na fara bashi labarin abubuwa da suka faru da irin sadaukarwar da Dr. Sa'adu ya yi mini kafin mutuwarsa. Shiru yayi bai ce komai ba, sai saukar numfashinsa da nake ji a wuyana. Kimanin mintuna 10 muna manne da hannu da juna, muna ta yawo da hannuwan juna a jikin juna. Na yi laƙwas ina tunanin faruwar wani lamari, sai kuma na ji ya zare jikinsa ya tashi ya nufi wata ƙofa, ina tunanin banɗaki ne. Minti 10 ya fito da alamar ruwa a jikinsa, ni kuwa gaba ɗaya jikina ya yi tuɓus, na gaza motsi sakamakon yanayi da na shiga. Ban san dalilin da zuciyata da gangar jikina suke kwakwar-kwakwar a zababbiyar soyayyarsa da ta shuɗe tsawon shekaru ta dawo sabuwa fil. Na sunkuyar da kaina ba tare da na yi wani yunƙuri ba, ina zaune ya mayar da rigarsa yana sa botira, ya kalle ni tare da cewa, "Me kike buƙata wanda zaki ci?" Na kalle shi ina raya abubuwa da yawa a cikin raina. A sanin da na yi masa da can mutum ne mara haƙuri, amma yau ya jima rungume da ni a ƙirjinsa ya ma kasa aiwatar da wani abu. Abun da ya tsaya mini a rai kenan, nake tunanin ko har yanzu bai gaskata bayanin da nake yi masa ba ne. "Jamila, me kike da buƙata?" Tambayar da ya sake jifana da ita kenan. Na daure na ce, "Abun da kake da buƙata ni ma shi zan ci." Murmushi ya ce, "Za ki ci amala?" Kai na ɗaga kamar ma ƙaramar yarinya na ce, "Eh." Ya zauna kusa da ni yana faɗin, "Kin san ma ni zamana a kudu shi ya sa ma yanzu bana da abinci sai amala, abincinku ne dama ko?" Na ce, "Eh mana, tunda ma kana so zan dinga yi maka."
Very good da kika mallake ni kuwa. Da kuma kin riga da kin gama da ni, kin mallake komai da komai kenan, babu abin da ya saura. Murmushi kawai na ina kallonsa da tunanin furucinsa. A raina nake nazarin macen da za ta mallake shi sai jajirtacciyar mace, domin dai wani irin ba'abore ne shi mai wahalar sarrafuwa. Tare muke cin abinci, ina ɗan jansa da magana, duk da ba sosai yake amsa mini ba, amma na ji daɗin yadda ya sassauta tijarar da yake yi wa. Wannan ya nuna min cewa zuciyarsa ta yi sanyi, ko bai yadda da gaskiya ta 100% ba, to na samu kaso mafi rinjaye. Ina kuma addu'ar Allah ya sa na mallake shi gaba ɗaya a lokacin da muka zama abu guda. Yau sati na biyu tare da tarewa na a gidansa, wanda ya tattara dukkanin jin daɗi na rayuwar duniya, amma har yanzu na kasa samun farin ciki da walwala sakamakon fuskar gizagon da mai gidan yake yi mini. Duk wata kyautatawa ina yi masa, kuma ina ƙoƙarin ganin na girmama shi, domin dai na san hakan yana ɗaya daga cikin abun da yake so a rayuwarsa. Ina kwalliya sosai, na yi ado da ƙananuwan kaya domin na ja ra'ayinsa, amma abin mamaki baya taɓa nuna sha'awarsa. Zai dai zauna a cikinmu duk ranaku da ba zai fita ba, mu yi ta hira, kuma babu abun da ya canza tsakaninsa da yarana. Yana kula da su sosai, kullum cikin yi musu hidima yake, sai dai tsakanina da shi kwata-kwata babu fahimtar juna ko kaɗan. Abin ya dame ni sosai, ga jarabar da take sassaƙa ta. Ko yaushe na kalle shi sai na ji wani abu ya tsirkar mini. Gaba ɗaya sai na raina kaina, na dinga ganin kamar ma ya fi ƙarfina. Zama ya ci gaba da tafiya a haka, bahago ko gezau, aikinsa kawai ya sa a gaba, ni ya jingine ni, babu wata mu'amala. Sai na fara zargin ko har yanzu ma bai daina neman mata ba, tunda dai ba zai taɓa yiwuwa a ce yana zaune a haka ba babu mace. Ai dole akwai wata hanyar da yake bi yake biya wa kansa buƙata a ɓoye. Wata Asabar yana gida bai fita ba, da yake ma ba kasafai yake fita ba weekend sai da dalili mai ƙarfi. Yana hutawa a gida, amma duk abin da yake faruwa waɗanda suke ƙarƙashinsa suna sanar da shi. Na shiga ɗakinsa na same shi yana aiki a kwamfuta, na zauna kusa da shi tare da faɗin sannu. Bai kalle ni ba ya amsa yana faɗin, ya aka yi? Kalmar ta yi mini ciwo sosai, wato ma ba shi da lokacin kallo na, aikinsa ya ma fi ni mutunci da muhimmanci kenan ko? Na saka hannuwa na janye kwamfuta da ke kan tebur ɗin gabansa. Ya kalle ni babu annuri a fuskarsa ya ce, me haka? Na ɓata fuska tare da cewa magana nake so na yi da kai ba shine ka wani ajiye kwamfuta ka wani share ni. Saboda zaki magana da ni sai ki hana ni ma aikin da ke gabana, eh? Eh, saboda magana mai muhimmanci ce ai. Na faɗa babu annuri. Sai ya tsira mini ido alamar yana saurara na. Na fuskance shi sosai na ce, har yanzu na kasa gane amfanin zamana a gidan nan. Ni ba matar aure ba, ni ba mai gadi ba, don Allah ka fahimtar da ni mecece ni. Ya yi jim yana kallo na kafin ya ce, matar aure ce mana. Na ce, to menene auren da hukunce hukuncensa? Murmushi ya kafin ya ce, ke zan tambaya sayyada. Girgiza kaina ne na ce, kana waskewa ne kawai, amma ka fahimce ni, gaskiyar lamari zan faɗa maka, kana shiga haƙƙina fa. Ya dinga kallo na yana girgiza kai ya ce, Jamila, a sani na da na yi miki can baya ba kya da kwaɗayi, ko tsohon mijinki ne ya koya miki irin haka? Hannu na ɗaga masa tare da cewa ni ba fitina na zo mu yi ba, neman haƙƙina nake. Maganar dokta ka ajiye a gefe domin faɗin sirrin ma'aurata laifi ne. Abin da dai nake so na jaddada maka cewa kai ne muradin raina, kuma da kai nake so na samu farin ciki, domin kai ka fara shayar da ni madarar soyayya, kuma ina so ka ɗora daga inda ka tsaya. Don Allah ka ture maganar Sa'adu a gefe mu fuskanci lamarin aurenmu. Kallo na yake da kwantaccen murmushi a fuskarsa ya ce, na fahimci abin da kike nufi Jamila, to ni dai kan gaskiya a yanzu bana da wata madara da zan iya shayar da ke. Ke gaba ɗaya ma ni wallahi na ma manta da yadda ma ake komai. Kin ji ko? To, kun dai ji a littafin nan. A nan wurin zai dakata, sai mu da kuwa littafi na gaba wanda zai kasance littafi na ƙarshe a da yardan mai duka, littafin Ya Za A Yi kenan, wanda kuma ina son in roƙi alfarmarku ku bani lokaci ku saurare ni da abin da zan faɗa muku a cikin littafi na gaba ɗin. Wanda wannan littafin kan dai a nan zai dakata, kuma littafi na gaba shine zai kasance littafi na ƙarshe da yardan mai duka, littafin Ya Za A Yi, wanda tiryan tiryan yau mun zo ƙarshe cikin hukuncin Allah. Sai dai mu ce muku a ku yi haƙuri da yanayin yadda aka samu matsaloli. Za mu haɗu da ku a littafi na gaba don jin yadda za ta kasance a wannan dandabarwan dandamalin masoya. Yauwa, dandamalin masoya ne suke yin soyayyarsu cikin Kula da aminta juna. Aha, aha, aha.